Ɗaya daga cikin malaman hikima manya-manya daga cikin malamai wadda suke mashhurai yana cewa alwaqtu huwa alhayat wa man adaa waqtahu adaa hayatahu wa man adaa hayatahu nadima wala tanfa'uhu nadama. Ɗaya daga cikin manyan malamai, wato Ibn Baz, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai na ƙasar Saudi Arabia, yana cewa lokacinka a matsayinka na ɗan adam, lokacinka shine kai a cikin rayuwarka. Ya ce wanda ya tozarta lokacinsa, ya ɓata lokacinsa, ya wulaƙantar da lokacinsa, ya ce to zai yi nadama, kuma nadamar ba za ta amfane shi ba, domin ya ce lokacinka shine rayuwarka, wanda kuma ya tozartar da lokacinsa ya tozartar da rayuwarsa. Ya ce wanda kuma ya tozartar da rayuwarsa zai yi nadama, kuma nadamar ba za ta amfane shi ba. Abinda za mu duba shi ne Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani ya yi rantsuwa da lokaci a guri-guri, irin wal asr. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ta wal asr innal insana lafi kusir. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi rantsuwa da zamani. Malamai suka ce wannan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, Allah yana nuna wa ɗan adam muhimmancin lokaci ne, domin lokacinka shi ne kai. Idan har lokacin ya shiga ya shuɗe, ya riga fa ya tafi kenan, ba zai taɓa dawowa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wal fajr wa layalin ashir. Allah subhanahu wa ta'ala nan ma ya yi rantsuwa ne da lokaci, a don haka lokaci yana da muhimmanci a cikin rayuwarka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laili iza yaghsha wan nahari iza tajalla. Nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa ne da lokaci, kuma dukka Allah ya yi rantsuwa da lokaci a fawatihu suwar, wato farkon mabuɗan surori. Allah yana buɗe surorin ne da magana akan lokaci. Don haka a matsayinka na mutum, a karatu yana da muhimmanci, neman kuɗi yana da muhimmanci, da kowane ɓangare ka waiwaya ka ga a wane ɓangare kake. Shin kana ɓangaren wanda kake ne son ka yi kuɗi ne? To kana son ka samu kuɗi, kana son ka samu ci gaban rayuwa ta ɓangaren dukiya, to lokacin ka fa za ka bayar domin ka isa inda kake da buƙata. Sannan kuma wanda ya zama neman ilimi yake, imma ilimi na addini, imma ilimi na boko, to a kowane ɓangare kake neman ilimi na boko ko na addini, wato mu gane cewa sai ka ba da lokacinka sannan za ka isa inda kake da buƙata. In ka zubar da lokacinka ka kama yin wasu abubuwa marasa amfani, to a ƙarshen magana za ka zama cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana akwai wata rana da wasu mutane da suka yi wasa da lokacinsu, ba su yi abin da zai amfane su gobe ba, za su ga waɗanda suka yi amfani da lokacinsu suka ci gaba, suka kai matsayin da ba sa tsammani. Don haka za su gansu ƙila abokanansu ne tare suka taso, ƙila abokansu ne tare suka ɗan fara makaranta su suka watsar, ƙila abokansu ne tare suka fara kasuwanci su suka watsar. Za su gansu a manyan motoci, ko sun gina wasu kamfanoni, ko sun gina wasu makamakan gidaje, ko sun dai gina wani abu na rayuwa na ci gaba. Idan sun gansu za su zo su zama mabarata a wurinsu, suna miƙa musu hannu suna Alhaji wane ko akaramakallahu wane ko shek wane, da Allah a taimake mu, kun dai san ai mu ne abokanku, tare muka taso, tare muka yi rayuwa, amma yanzu ku ga inda Allah ya kawo ku, da Allah ku taimake mu mana, a ɗan bani wani abu zan kai gida ko zan kaza.
To irin wannan yana faruwa ne ga wanda ya bai muhimmanta lokacinsa ba, ya yi wasa da lokacinsa, a ƙarshe kuma zai yi nadama, nadamar da ba za ta yi masa amfani ba. Don haka a koyaushe a ɗan adam ana buƙatar ya waiwaya ya kalli gabansa, ya daina waiwaye, ya kalli gabansa duk inda zai je, ya nufi aikin da ya san zai masa amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.